Assalamu alaikum, barkamu da saduwa a daidai wannan lokaci. Kamar yadda muka saba kawo muku bidiyoyi masu ilmantarwa da kuma faɗakarwa. Wannan karo ma mun zo muku da wani ƙayataccen bidiyo, amma kafin mu fara, kada ku manta ku muna subscribe a tashar mu ta Usman Bukar TV. Sa'an nan ku danna alamar ƙararrawa don samun sababbin bidiyo mu da zarar mun daura. Kun shirya?
Abubuwa uku ka roƙi Allah ya tsare ka da aikata su: yanke zumunta, zagin sahabbai, mutuwa da hakkin wani. Mutum uku kada ka saurari maganarsu: makaryaci, magulmaci, malami mai kwaɗayi da son zuciya. Mutum uku kada ka yarda su dinga kusantar ka: munafiki, mazinaci, mara kunya. Abubuwa uku ba a son jinkirta su idan lokacinsu ya zo: sallah, aure, jana'iza. Abubuwa uku riko da su yana samar da rabo a lahira: yawan ibada, kula da sallan nafila, cin halali a rayuwa. Abubuwa uku suna hana mutum tanadin lahira: dogon buri, rashin karanta Alkur'ani, nisantar sauraron wa'azi. Mutum uku suna samun taimakon Allah: mutumin da yake neman aure da kare kansa, mutumin da ya tafi jihadi domin ɗaukaka kalmar Allah, bawa wanda aka daura masa fansa yake ƙoƙarin biya. Abubuwa uku suna sa zuciya ta gurɓace: rashin yarda da kaddara, aibata bayin Allah na ƙwarai, da wulaƙanta iyaye. Ka yi ƙoƙari ka danne abubuwa uku: fushi da sha'awa da maganganu waɗanda ke yawo a zuciyarka. Ka nemi abubuwa guda uku: gafarar Allah, ilimi da kuma hikima. Ka girmama mutum uku: shugabanka, malaminka da mahaifinka. Kada ka yi rigima da mutum uku: shugabanka, malaminka da mahaifinka. Mutum uku ka ƙaunace su: Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iyayenka da kuma iyalinka. Bisalam. Kar ku jinkiri, ku yi subscribe domin samun sababbin bidiyon mu nan zuwa gaba. Insha Allahu muna muku shirin bidiyoyi masu zaki-zaki. Za ku ji.